Assalamu alaikum, barkan ku da zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech, ina muke kawo muku duk wasu abubuwan da suka shafi ci gaba ta fannin technology tare da online businesses. A yau da kuke gani a yau har yanzu dai ina kan wannan application din, wato Wikibit. Wannan application, abin da yasa nake ta muku review akan shi, application ne mai matukar amfani, wanda wannan application din idan kana amfani da shi, insha Allah duk wata matsala ta harkar cryptocurrency ka riga ka wuce ta, ba za ka ƙara samun ta ba bi iznillahi. Domin in dai kana amfani da wannan application din, ko coins zaka siya, ka zo cikin wannan application din ka fara searching, ka tabbatar da ingancin wannan coins din kafin ka je ka siye shi. Kamar yadda kuke gani nan, za ku ga cewa ga news nan kala-kala akan kowane coins da kuka sani. Za ku rinka samun news iri-iri na kowane coins. Idan ma irin coins scam ne, kamar yadda kuke gani a nan wurin, za ku ga cewa gashi nan wurin an sa shi kuma an ba da information din cewa scam coins ne. To kaga sai kai avoiding din shi. Kamar yadda kuka gani nan, da ka tsaya ka karanta zaka tabbatar da cewa eh, wannan coins din scam ne. So Wikibit, duk wani abun da ka sani wanda ya shafi coins, insha Allah zaka zo ka same shi nan wurin. Da haka nake ba ku shawarar duk wanda bai sauke wannan application din ba, za mu aje link din wannan application din a ƙasar wannan bidiyon. Kai tsaye ka je ka danna ka sauke wannan application din. Sannan za mu aje WhatsApp group, wanda duk in muka yi bidiyo za mu riƙa sata cikin wannan WhatsApp group din, yadda kai tsaye zaka kalle ta ba tare da sai ka shigo a cikin YouTube channel ba. So idan kuka kalla duka wannan application din, ko sabon coins aka yi, kafin a ɗoro su ko ina da sauran komi da komi, in dai an riga an sake su, to wannan application din za su yi sauri su ɗauko wannan labaran coins din da komai da komai su sanya shi ciki. So abin da nake so in gaya muku a yau a tattare da wannan coins din abu ɗaya ne. Kamar yadda kuke gani wannan wurin inda aka rubuta rate calculator, kusan wasu har yanzu suna samun matsala in suna so su sai coins, su rasa gane nawa ne asalin kuɗin shi ko kuma ya yake ko da sauransu. Yanzu kamar in kana so ka san farashin dala, kana son ka san farashin dala, kun ga nan wurin muna kan USDT. To kamar alal misali mu ce 100 USDT nawa take a kuɗin na Najeriya? Kuma ga ta nan wurin kawai ta nuna mu tana kan naira 41,000 a yanzu kenan. Kun san da yake suna caccanzawa, tana kan naira 41,000 gashi nan da sauran dai wasu dai yan babba. Idan kuma kan BNB ne, kun ga saboda irin masu son sayan BNB, zaka zo kana so ka sayi BNB kamar na 10 dala, 20 dala, sai ka rasa to in ka tura mutum kuɗi ya za ya baka. So kaga yanzu kamar a ce zaka sayi BNB na 100 dala, kawai ka gan shi nan, ka san cewa ga abin da zaka samu nan, sai dai ko exchange rate na shi wanda zai saida maka. Ko a ce kuma kana so zaka sayi Ethereum, shi ma ka san ga yanda zaka samu. So kun ga wannan application yana da matukar amfani. Kai tsaye zaka zo ka duba exchange naka, sannan ka fara processing yanda zaka je ka sai abinka. Yanzu alal misali a ce ina so in sai BNB na dala 20, kawai zaka zo nan wurin sai ka dawa 20 dala. Kun ga da ka sa 20 dala, sai ka zo kawai ka duba nan BNB din, ka ga shin guda nawa zai kama maka. Kaga zai kama 0.0677. So kaga kai tsaye kawai iyaka da ka tura mutum kuɗi, ka san yaya zai turo maka. Ko da ya cire charges ɗin shi, ka san bai wuce dan cire ko wannan 737 ɗin can abu ne da ya rage ba, saboda charges ɗin ba wanda yawa ake cirewa ba. So wannan kenan. Bayan nan wurin kuma yanzu kamar a ce nan kana so ka maida shi Bitcoin, kawai haka zaka ja. Da ka ja haka, kun ga zai ce maka select currency, gashi nan wurin, sai ka zaɓi wani currency kake so ka sanya, domin kuma shi ma ka san information ɗin shi da komai da komai. Kai tsaye yanzu a ce ina son in san Bitcoin, kawai ka taɓa Bitcoin, kun gani, sai ka zo ka sa wani Bitcoin yana kan nawa. Kaga wani Bitcoin yanzu ka gani in a BNB sai an BNB ya kai guda 109 sannan zai bada kuɗin one Bitcoin. A kuma US dollar, USD dollar, shi kuma yana kan dala 32 da 400 da wani abu. A kuma kan kuɗin mu kuma na Najeriya, kun gani yana kan miliyan 13 da gashi nan miliyan 13 da dubu 333. So kun ga wannan application din yana da matukar amfani sosai. Duk wani kuɗin da kake so ka sani ko wani exchange da kake so ka sani na kowane token, iyaka kawai ka shigo wannan cikin wannan rate calculator din, kamar yadda kuke ganin ta wannan din, iyaka kawai ka shigo cikin ta. Kana shigo a cikin ta, kawai zaka zo ka rubuta mata duk abin da kake so, kawai zaka ta kawo maka exchange din su da kowane tokens ko kuma kowane coin. So a takaice abin da nake so in nuna muku kadai kenan a cikin wannan application din yau. Ina sake baku shawaran cewa duk wanda ya san bai sauke wannan application din ba, ya sauke wannan application din cikin wayar shi, sannan kuma yana shiga yana duba informations. Kada ya sake ce zai rinka zuwa kawai yana sayayya na wani abun cryptocurrency kai tsaye. Ita harkar cryptocurrency dole ka rinka bincika waɗanda suka fi ka sani. So kamar yadda nake gani, kun ga a nan wurin muna samun informations kala kala, sannan kuma muna samun karuwa sosai. So duk wanda ya san cewa yayi downloading, ya kasance yana dan dubawa duk in yana son ya wani exchanging ko yana so ya siya wani abu. Kafin ka saya, ka zo ka shigo nan wurin ka bincika akan shi, ka san meye shi, meye sirrin shi da kyau da komi da komi. Insha Allah next video ɗinmu zan nuna muku yadda idan an cuce ka, in an cuce ka ko kuma idan ka tura ma wani kuɗi ya turo maka coins, bai turo maka wannan coins din ba, ya ce maka kamar shi agent ne na Bitcoin ko agent ne na wani abu, to insha Allah zan nuna muku inda zaka zo ka shiga kai exposing, wato kai reporting din shi zuwa wannan Kamfanin application, su kuma kamfanin application in Allah ya za su yi maka ƙoƙarin da za su yi maka har sai an gano wannan kuma sun mido maka kuɗinka kamar yadda ka biya. Amma sai ka tabbatar da kana da evidence kamar screenshot na wanda ka tura kuɗi da sauran me da sauran me. So kun san cewa screenshot yana da matuƙar amfani. Duk wani abin da kake yanzu ka rinka ajiye record ɗinka saboda in case. So a nan za mu tsaya a cikin wannan. In Allah da next video akwai bidiyo da na shirya da yawa na kan wannan application ɗin, wanda insha Allah in dai yan uwa suna bibiyan mu za a ƙaru sosai da wannan application ɗin, kuma sannan zai amfanar da mu gaba ɗaya. So idan wannan shine farkon zuwan kan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode.